Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu a darasinmu za mu yi magana ne akan illolin buɗewar farjin mace. Da yawan mata suna fuskantar irin waɗannan matsaloli kuma abin yana damunsu, wasu kuma da yawa ba su san me yake jawo musu hakan ba, kuma ko da sun sani ma ba su san ta hanyar da za su magance wannan matsala ba. Shi ya sa yau muka shirya yi muku wannan bidiyo domin taimaka wa iyayenmu mata. Abubuwan da suke faruwa idan mace ta samu kanta da buɗewar farji. Na farko, idan farjin mace ya ƙaru ya yi faɗi, to za ta zama ba ta da wani daɗi ko kuma in ce ɗanɗano a yayin da ake gudanar da jima'i. Sai kuma na biyu, rashin kawowa, wato releasing da wuri kenan. Sai ya zamana sai an ɗau tsawon lokaci ana kai kawo a kanta kafin ta kawo. Na uku kuma shi ne rashin cikakkiyar sha'awar mace. Rashin cikakkiyar sha'awa wacce takan bijiro wa mace ko ba tare da namiji ba. Duk wacce ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin, idan har farjinta ya buɗe ta hanyar ƙaruwa wajen haihuwa, to ta je asibiti a yi mata ɗinki, kuma ta tabbatar ta je inda suka san me suke yi, ba wai kawai ta je inda kuma za a ƙara samun wata matsalar ba. Domin akwai gwaje-gwajen da ya kamata a yi mata a farjinta don gane cewa wane irin ɗinki ya kamata a yi mata, kuma shin gurin ma ya dace a yi ɗinkin? Kuma idan farjin ba yagewa ya yi ba, ƙila ya buɗe ne ta sanadiyyar saka wani abu a cikin farjin don biya wa kai buƙata ta hanyar yin istimna'i kenan, yadda muka kawo muku illolinsa da yake yi wa farjin mace a bidiyoyin da muka gabatar a baya. Don haka mata sai a kiyaye, shi farjin mace kamar idanu yake, ba ya son baƙon abu, saboda haka ba wai kowane tarkace ake saka masa ba. Yadda za ki magance matsalar girman farji ta hanyar magani da kuma nau'ikan motsa jiki. Hanyoyi da dama na matse gaba, musamman bayan haihuwa, wanda sun haɗa da hanyoyin magani, motsa jiki, tiyatar likita domin rage girman farji da sauransu. Wasu hanyoyin na da illa ga lafiya, wasu kuma hanyoyin ba su da wata matsala ko haɗari, kamar dai yadda likitoci ke bayani. Wasu daga cikin hanyoyin ga su kamar haka. Na farko, motsa jiki. Hanyoyin motsa jiki na zamani domin matse gaban mace suna da yawa da kuma sunaye. Motsa jikin ya shafi horo da mace za ta iya ba wa jikinta domin ya zamanto tsokokin gabanta masu motsi sun ƙara ƙarfi da tsukewa. Misali, wata ƙwararriyar likita a Indiya, Dr. Sangeeta Gomez, ta nuna cewa mace za ta iya inganta tsukewar gabanta idan tana yin motsa jikin ɗauke numfashi. Za ki ɗauke numfashinki na tsawon 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, sannan sai ki tsuke farjinki na tsawon wani lokaci a lokacin da kike ɗauke numfashin naki. Za ki yi hakan a kowace rana kamar sau 10 ko sau 15. Za ki iya yin hakan a kicin lokacin da kike yin aiki, ko kuma a ofis a tsaye ko a zaune, a ko'ina kuma a kowane wuri ba tare da ma wani ya san abin da kike yi ba. Sa'an nan za ki iya yawaita cin 'ya'yan itatuwa irin su kayan marmari da abincin ganye. Wannan ko shakka babu yakan taimaka wa mace wajen matse gaba domin gyara aurenta. Wani nau'in motsa jikin kuma shi ne ake ce ma Kegel exercise. To shi wannan yaya ake yin sa? Dr. Gomez ta nuna cewa idan kina yin fitsari sai ki tsaida fitar fitsarin, wato ki riƙe fitsarin, ki danne shi na tsawon daƙiƙoƙi 10, wato sakan 10 kenan. Wato ki ƙirga daga 1 zuwa 10, sa'an nan ki saki fitsarin a hankali a hankali. Za ki iya yin hakan sau biyu ko uku a rana idan za ki yi fitsari. Shi ma wannan nau'in motsa jikin na tsuke gaban mace. Hanya ta farko kenan. Sannan kuma Akwai injina na musamman, wato machines, wanda aka ƙirƙiro musamman saboda wannan matsalar ta buɗewar farji ga mata. Sannan kowane irin motsa jiki za a yi ko amfani da inji ko ɗinki, ya zama wajibi a nemi magani wanda aka tabbatar zai bayar da kaso mai yawa wajen warkar ko kawar da matsalar. Da fatan mata za a kiyaye da waɗannan dokoki. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin wasu sauran matan su ma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.